Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu wasu matasa a jihar Bauchi sun fara ɗaukar doka da hannu, inda suka kashe wani ƙasurgumin ɗan bindiga. Shi dai wannan abu ya faru ne bayan da wasu 'yan bindiga suka je wajen wani shago na mai POS, inda suka fake shi har sai da ya tashi daga wajen kasuwancinsa. To bayan ya tashi ya biyo hanya bayan an yi sallar isha'i, inda wa'innan 'yan ta'adda suka biyo shi a kan mashin, wanda suna zuwa take yanke suka yi amfani da makami, inda suka kashe wannan bawan Allahn. To sai dai kuma bayan sun kashe shi, mutane sun hango su, wani take yanke aka farma wa'innan 'yan ta'adda. To amma kuma sai suka buɗe ma mutane wuta, inda Allah ya ba da sa'a take yanke aka kama mutum ɗaya daga cikin wani 'yan ta'adda. To amma kafin a ce jami'an tsaro sun zo wannan guri, tuni wannan ɗan ta'adda jama'a sun kashe shi, sannan kuma sun ƙona gawansa. To sai dai kuma daga baya an samu nasarar kama mutum ɗaya, wanda kuma za ku ji irin zantawar da aka yi da shi, wanda kuma da lokacin da suka ɗauka suna fakon wannan mai POS domin su samu su karɓi abin da ke hannunsa. Ko da wani lokaci abin da muke ba 'yan sanda shawara shine, da kuma alƙalai da lauyoyi, lalle dole ya zamanto ɓangaren shari'a ya fi kowane ɓangare a rayuwa muhimmanci, ya zamanto lalle wannan gurin ana tabbatar da gaskiya. Domin mafi yawanci abin da ke sa ka ga al'umma suna ɗaukar doka da hannu shine suna zargin cewar idan an je an shigar da ƙara inda ya dace, suna ganin cewar wani lokaci ba za a bi musu haƙƙinsu ne ba. To shi sa kake gani da abu ya faru irin haka sai ka ga matasa sun ɗauki doka da hannu. Duk da dai shi irin wannan ɗaukar doka da hannu da ake, lalle ba a saba ganin shi a jihar Bauchi ba. Shi yasa da aka ga an kashe wannan ɓarawo, hankalin jama'a ya tashi matuƙa. Duk da dai kashe mutum a ƙasar Najeriya ba wani abu ne wai mai wahala ba, wanda babu yadda za a yi ka ce an yi awa 24 a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai baka samu cewar labarin an kashe wani mutum ba, ko dai su ɓarayi su kama mutane su kashe, ko kuma a'a jami'an tsaro su kama ɓarayin nan su kashe. Kullum abin da ake fama da shi kenan a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kullum rana zaka ga talakawa suna fitowa suna kiraye-kiraye ga shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisu da sauran jami'an tsaron sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauran dai wanda suke da hannu wajen taimakon talakawa domin su tabbatar da cewar an samar da tsaro. To amma kuma sai ka ga kamar wannan kiraye-kiraye da ake lalle bai kaiwa kunnensu, kullum aikin ɓarna yana ƙaruwa. Duk da dai su kansu jami'an tsaro bakin gwargwado za a yaba musu, tunda su ma lalle suna iyakacin yin su domin su tabbatar da cewar wannan matsala ta zo ƙarshe. To amma kuma abin ya riga ya ci tura, inda za ka ga kullum matasanmu lalle suna ta ƙara shiga wannan harka na ta'addanci, domin suna ganin irin kuɗin da ake cewa 'yan bindiga suna karɓa, inda wani lokaci za a iya yin garkuwa da mutum ka ji an karɓi miliyan 10 ko miliyan 20. To irin wannan kuɗi da ake samu to da dama shine yake ruɗan matasanmu, inda kuma mafi yawanci wa'innan matasa da suke shiga wannan harka ta garkuwa da mutane za ka samu yara ne ƙanana daga shekaru 15 zuwa shekaru 20 zuwa shekaru 25, wanda za ka ga kwata-kwata irin wa'innan matasa ba ma su gama yin wayo ba, amma kuma sai ka ga su a tunaninsu suna da wayo wanda za su iya za su je su yi garkuwa da wani ko kuma su kashe wani su ɗauki dukiyarsa ba tare da an kama su ba. Abin da zai baka haushi shine yanzu idan ka je gidajen yari kaga irin matasanmu wanda ake kaiwa a gidan yari, to lalle sai ka fashe da kuka, domin sai ka tausaya musu. Za ka ga yara ne ƙanana wanda lalle in a wani guri ne ya kamata a ce kamar su yanzu lalle suna makarantar boko ne suna karatu, ko kuma suna makarantar islamiyya, ko kuma a'a suna wani guri inda ake koya musu kasuwanci. To amma kuma kashi lokaci ya riga ya ƙure musu, inda zaka je ka same su a zaune a gidan yari, wanda kuma wani zaka sami cewar ya riga ya aikata kisan kai ne kuma an riga ma an yanke mishi hukunci, wani kuma zaka same shi a'a ya riga ya aikata fyaɗe ne. Duk dai irin waɗannan laifuffuka da dama haka za ka ga ana ta kai mutane gidan yari da su. Abin da zai baka haushi, a shekarun baya da mafi yawanci zaka ji ana cewa gidan yari gidan maza, to amma yanzu zamani ya canza, wanda irin wannan ta'addanci zaka samu mata suna yi, maza suna yi. Mafi yawanci su dai mata sun fi halaka ne akan kishiya ko ɗan kishiya ko kuma miji. Mafi yawanci su akan wannan ne suke halaka, inda zaka ga wani lokaci lalle Miji yana da matarsa lafiya ƙalau, wani abu ya haɗa su ya ɗan sake ta, a ƙarshe sai ya auro ta. To in ya auro ta ne sai ka ga wani lokaci ta tasa wannan 'ya'yan kishiya da ta zo ta tarar gaba, ta dinga kama su tana yankan jikinsu wani lokaci, wani lokaci kuma ta dinga barin su da yunwa, azaba dai kala kala. Duk irin wa'annan zaka samu mata suna yi, wanda kuma a wannan zamani shi ma zaka ga wani lokaci su kansu akan samu mata ɗaiɗaiku wanda su ma suke taimaka ma 'yan bindiga, inda wani lokaci za ka ga ana kama su su ma sun yi safarar makamai. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar da wani faifan bidiyo inda aka ta zanta da wata bayarwar Allah wadda take kuma 'yar asalin jihar Kano ce, wadda aka kama ta ita ma ta ɗauko makamai, inda ta ce za ta je ta kai ma 'yan bindiga ne a jihar Zamfara, wanda kuma ta ce lalle daga shigarta wannan harkan gaba ɗaya bai wuce wata 2 ba, amma kuma ta ce ta samu kuɗi wanda ya kai kimanin miliyan 5. To dan Allah dan Annabi, yanzu fitinar da ta shiga da asirin ta ya tonu, idan da za ka je ka ɗauki miliyan 10, ka ga ninkin wannan kuɗi kenan, ka ba 'yan sanda cin hanci ka ce su sake ta, ni na tabbatar 'yan sandan jihar Kano ba za su taɓa sakin ta ba, tunda dai an riga an kama ta da wannan kayan laifi, dole sai an kai ta inda za a hukunta ta. Ko da wani lokaci abin da muke kira ga mutane shine idan za ka yi aikin laifi ka dinga tunawa, yanzu fa wannan aikin laifin idan na yi shi in an kama ni, shin menene matsayina, shin wani irin hukunci ne za a yanke min, shi za ka dinga lissafi da shi. Sannan kuma ko da wani lokaci idan za ka yi aikin laifi ka dinga kaddarawa a zuciyanka, idan kai wannan aikin laifin yanzu asirin ka fa zai tonu kuma za a kama ka, kuma in an kama ka ka ga irin abin da ya faru da wane ko da a faifan bidiyo ne a kafafen sada zumunta, to kai ma fa irin wannan abin ne zai faru da kai. Kuma duk wanda yake bibiyan kafafen sada zumunta dole zai taɓa jin labarin cewa lallai an taɓa kama wani ɓarawo an kashe, ko kuma zai taɓa jin labari cewar an ɗauki doka da hannu kamar yadda aka yi wannan ɓarawon an kashe sannan kuma an ƙona gawa. Duk irin haka tana faruwa. To idan kana irin wannan tunanin a zuciyarka, na so na san in Allah ya so yarda za ka kiyayi aikin sata kuma za ka daina duk wani abu da ya shafi na ha'inci, lallai za ka bar shi. To amma matuƙar idan ka zai rufe ka dinga tunanin cewar kai in ka je kai aikin ɓarna asirin ka bai tonu ba, kai in ka je kai aikin ɓarna za ka samu nasara. To in kana wannan tunani, to lallai a ƙarshe shine zai sa har guri ya zo ya ƙure maka kamar yadda ya ƙure ma wa'innan ɓarayi. A ƙarshe ka je kai satan, in ya zo da ƙarar kwana jama'a su kama ka su kashe ka a banza a wofi, kai baka samu kaɗan ba sannan kuma baka sami yawa ba, kaga ka rasa duka kenan. Domin ko da wani lokaci duk irin ƙarfinka, duk irin matsayin da kake da shi, matuƙar baka zauna lafiya ba, to za ka ga jami'an tsaro fa kullum suna nan suna bibiyan ka kuma sai sun kama ka. Duk lokacin da kuma aka ce ka shiga hannu, to lalle fa sai ka gane shayi ruwa ne. Amma duk lokacin da ka zauna lafiya duk rashin ƙarfinka, to in Allah ya sa da jami'an tsaro har abada ba za su taɓa kama ka ba, domin kai ka riga ka zauna lafiya sannan kuma ka bi dokoki. To amma irin waɗannan kangararru wanda za ka ga kwata-kwata ba sa bin doka, wani lokaci za ka ga sun yi ƙungiya su 10, su 20, su 30, wani lokaci ma za ka ga sun zo su 2000 ne ko 3000 da manya-manyan makamai, inda za su zo su faɗa ma gari su dinga kashe jama'a sannan kuma su ƙona wannan garin gaba ɗaya, su ɗibi jama'a da dama su kai su daji, kuma su ce yanzu suna buƙatar miliyoyin kuɗi, kamar yadda ta faru a kwanakin baya cikin watan azumi, yadda suka je suka fada a wani ƙauye a Maiduguri suka kashe sojojin garin gaba ɗaya, sannan kuma suka kashe talakawa da dama, suka ɗebi sama da mutum 400 suka tafi da su daji, inda kuma a wannan lokaci har yanzu ba su saki wa'annan mutane ba, suna hannunsu, inda suka ce kuma idan ana son a sake su sai gwamnatin Najeriya ta ɗauki kuɗi da ya kai kimanin biliyan 5 ta ba wa'annan 'yan ta'adda. Tunda dai an san mu talakawa yanzu ko da 100,000 ne ka ce mutum yanzu ya nemo ya karɓi nashi wanda kai mai garkuwa da shi, kaga ya da matuƙar wahala ya iya samun wannan kuɗin ya baka. To shi yasa suka ce gwamnati ta basu, kuma ni na tabbatar gwamnati ba ta basu wannan kuɗi ba, domin dai ba tsoron su ake ba. Domin yanzu idan aka ce an ɗauki wannan kuɗi mai tarin yawa an ba wani 'yan ta'adda, to kaga su ma wasu 'yan ta'addan an buɗe musu ido, su ma za su je su kama wasu jama'an kuma su buƙaci kuɗin kamar wannan ko kuma yadda fi wannan kuɗi. To amma yanzu idan gwamnati ta ƙi basu wannan kuɗi, ana cikin haka a yaudare su, a je a yaƙe su, a karɓo wannan mutanen da tsiya, to gobe wasu 'yan bindigan ba za su ƙara yarda su ma su irin wannan ba, tunda sun ga cewar waɗancan ga abin da suka ga kuma sakamakon da biyo ba, kaga za su kiyaye kuma za su yadda a zauna lafiya da su. To amma duk lokacin da aka ce yanzu mutum yana aikin barna kuma aka ce lalle za a dinga lallaba shi, sannan duk abin da ya faɗa na ƙudurin shi za a cika masa, to a hakan ana kiran 'yan iska ne, kuma 'yan iska za su ci gaba da ƙaruwa. Duk da dai irin wannan abin da su wannan 'yan ta'adda suka nema a ƙasar nan tamu Najeriya ana yin irin shi, tunda idan ba ku manta ba ko a kwanakin baya a jihar Katsina da jihar Zamfara an yi sulhu da 'yan bindiga domin a samu sauƙin wannan har-hare da suke kaiwa. To amma kuma sulhun da aka yi su bai yi amfani ba, tunda har yanzu a arewacin Najeriya ba jihohin da 'yan bindiga suka fi matsamawa kamar Zamfara da Katsina, kuma wannan hare-hare kullum ana kai shi kuma ba a daina kai shi ba. Don haka mutane ya kamata duk wani wanda ya sanya da hannu a wannan harka na ta'addanci tun kafin guri ya ƙware masa, to fa ya tuba ya bari don Allah don Annabi. Idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Menene sunanka?
Ahmadu Muhammad.
Shekarunka nawa?
25.
A ina kake da zama?
A Gombe nake da zama, amma ina zama a Ngurore.
Ban gane ba mana, menene ina zama Gombe kuma ina zama Ngurore?
Eh, gidanmu a Gombe yake, amma ina zama a Ngurore ne yanzu a Wuro Yanka.
Yaushe ne ka bar Gombe ka zo Ngurore a nan jihar Adamawa?
An yi sallar layya da sati ɗaya.
Ok. Menene sana'arka?
Waju nake yi.
Na?
Waju.
Me waju?
Irin a loda shanu haka ka bi kudu. Ka je.
Ok.
Eh.
To amma banda sunan da ka faɗa, akwai kuma sunan da aka fi sanin ka da shi?
Eh, akwai. Ana kirana da Ɗan Small.
Me?
Ɗan Small.
Ɗan Small.
Eh.
To yanzu menene ka aikata har jami'an 'yan sandan jihar Adamawa suka kama ka?
Eh, to abin da yake faruwa, akwai wata rana wani abokina muna zaune a hotel muna cin abinci.
Waye abokinka ne?
Umaru ne sunan shi, Umaru Aidego sunan shi. To muna zaune muna cin abinci, sai akwai wani abokinsa shi ma a gefensa, amma abokin nasa lokacin ni ban waye shi ba.
A ina kuke zanne kuke cin
A Mayo Belwa. To shine sai muna hira, to shi wannan abokin namu Umaru nan bai jima da fitowa daga prison ba. To muna cin abinci, na saya wa abokin nasa ma plate ɗaya na abinci. To shine sai muna hira muna hira, sai wancan abokin nasa yake cewa ai akwai wani aiki idan za a je a yi. To shine muka ce wani aiki ne? Shine ya ce wani mai POS ne yana komawa gida ƙarfe 8, idan ya zo komawa in an bi shi an mai barazana ma haka zai iya sake boron a karɓa sai a tafi. To muka tsara, na ce to, ya ce za a samo mashin, na ce ni ban da hanyar mashin, ya ce akwai hanyar mashin. To ran da muka tsara za mu yi aiki ranar Laraba, Allah bai yi ba, da na zo ni Ngurore ban samu na koma da wuri ba. To ran da na koma kuma, ina komawa washe gari, to shine mangariba ta yi, sai shi Umarun kenan sai ya zo ya same ni ya ce mun to ya za mu tafi aiki ne? Na ce za mu tafi. Muka zo muka samu Mubarak ɗin. Da muka zo muka samu Mubarak sai muka kira shi wannan Ya'u, Ya'un sai ya zo shi. To da Ya'u.
Kenan in na fahimce ka ku huɗu ne kenan.
Eh, mu huɗu ne.
Sake irga sunan su don Mubarak ɗin bai da wani inkiya ne?
Mubarak. Ana kiransa da Baro.
Baro.
Eh.
Mubarak Baro.
Eh.
Shi ɗan ina ne?
Shi ɗan Gombe ne shi ma.
To, sai waye?
Sai Umaru Aidego.
Umaru Adego.
Eh.
Ok, sai wa?
To sai wannan Ya'un, amma shi ban san nickname nashi ba.
To shi Umaru da Ya'u a ina suke da zama su?
Dukansu 'yan Mayo Belwa ne.
To, wani anguwa suke ma Balwa?
Eh, Umaru dai a Sabon Fegi yake, amma na Ya'u ban san wani anguwa yake ba.
To, ci gaba.
Eh, to shine sai muka zo mu sai muka haɗu. Sai shi Ya'u ya zo shi da wata mashin irin kata Honda giya biyar ɗin nan. To shine sai ya ja mu lokacin sai ya kawo mu T Junction dab gidan mai na Mantau ɗin nan inda ake ba a gaman nan ba. To muna zaune muna ganin dai yaron ya naɗe lemansa, dan ba shago yake da shi ba, irin lema ne haka ya ɗan buga ɗan kafa tebur nasa. To har Umaru ma ya je ya cire 5,000 a ciki a wurin POS nasa ya zo ya sayi totiloli guda biyu.
Ya sayi me?
Totiloli guda biyu.
Toshiloli, me toshiloli?
Totila, toci. To shine sai muka tafi. To da muka zo mu lokacin da yaron ya naɗe kayansa zai soma tafiya. To shine sai Ya'u ya ce shi fa bai zai iya escape da mu akan mashin ɗin nan ba. Sai shi Umarun ya ce a bani mashin ɗin. To shine sai aka bani mashin ɗin.
Wato kai ka fi iya mashin.
Yauwa, to shine ina jan mu, ina jan mu, sai na zo kusa da shi na yi full na yi dim na Eh, muna bin sa a baya.
Kuna bin sa kenan?
Na yi full na yi dim, na yi full na yi dim, sai na wuce shi. To da na wuce shi na je can gaba. Sai ya A, yana kan keke.
Lokacin shi yana kan mashin ne ko? Me sunan shi mai POS ɗin?
Abbas Abubakar.
Ok.
To shine sai muka zo mu daga lokacin da na wuto da su sai na zo bayan local government, sai Ya'u ya ce in ajiye su a nan, in suka wuce nan iya aikin bai zai yiwu ba, dan in aka yi gaba nan mutane sun yi yawa. To shine sai na ajiye su a wurin, na ce musu ina zan je in tsaya, sai suka nuna mun suka ce in je dab da ofishin farauta in je in tsaya a wannan wurin, idan kawai suka ga na ga sun zo da gudu sun hau sai in fita da mu mu yi ta anguwan fada. Shine sai na ce to
Ku je dab, ka je ka tsaya ka jira su a wurin Operation Farauta?
Eh.
To me yasa za ka je dab da Operation Farauta?
Hanyar escape ɗin ta wurin take.
Okay.
Eh, hanyar da za a escape ɗin da mashin ɗin a unguwan da muke so mu shiga mu ɓace ɗin ta wurin take.
Okay.
To shine na zo ni wurin ina tsaye Sai na ji yana ihu, "Ɓarayi, ɓarayi, ɓarayi." To sai ne kuma sai na ga farauta sun fita mota ɗaya sun yi wurin da ake ihun nan. Na ji mutane suna ta yin
So su Operation Farauta kama ba su san kai ma kana cikin
Ba su sani ba. Don ina tsaye da mashin ne, akwai wani saurayi ma yana hira da yarinyarsa a gefe da mashin nashi. Yana zaune a kan mashin yana hira da yarinyarsa. To shine daga nan ne kuma da na ga sun fita farautan sun yi wurin, sai na buga mashin ɗin ni ma na tafi.
Ka gudu kenan.
Eh, sai na ɓulla ta T Junction. Da na ɓulla ta T Junction.
To yanzu ina shi Abbas ne?
Shi Abbas mai POS ne? Shi kan an kashe shi.
Wa ya kashe shi?
Wallahi a cikin su dai ban san wanda ya caka mai wuƙa ba.
To amma lokacin da kuka je ku yi mai fashin ɗin, dame dame kuke riƙe da shi cikin makamai da ka sani?
To shi Mubarak yana riƙe da arda ne. Shi kuma Umaru wannan wanda shi ma aka kashe shi a wurin yana riƙe da irin wuƙan kunkumi ɗin nan. Wuƙa dai ba ta da tsayi. Shi ma Ya'u yana riƙe da wuƙa ne wanda ba ta da tsayi. Ni kuma ina riƙe da wuƙa ne ni ma wanda ba ta da tsayi da wani guntun sanda, irin sanda mai ɗan kauri haka guntu. Shi ɗin na maƙala shi a jikin mashin ne.
To kuɗin fa?
Eh, kuɗin kam ni yana boronsa ne suka ce. To
To yanzu tunda har ya tabbata a fitan da kuka yi ɗin, maimakon ku yi mai fashin ɗin har ya kai ga kuka kashe shi, ina shi Umaru yanzu?
Shi Umaru a wurin shi ma an kashe shi.
Suwa suka kashe shi?
Mutane anguwa.
Da kuka kashe shi Abbas, mutane suka fusata aka hau Umaru aka kashe shi.
Eh. Eh.
To ina Mubarak?
A Mubaraka ni tun ranan ban ƙara ganin sa ba dan ya tafi da wayana.
Shi ma ya ari na kare kenan.
Yauwa, tun ranan ban ƙara ganin shi ba.
To ina ɗayan ɗin sunan shi?
Ya'u.
Ya'u.
Ya'u shi kuma tun da na zo na bashi mashin ɗin ya tafi, ko waya ba mu ƙara yi da shi ba.
A ina kuka haɗu da Ya'u ka bashi mashin?
A T Junction ne.
Bayan ka gudu daga can ɗin ka sake dawo T Junction ne?
Hanyar da na biyo na ɓullo T Junction za ta fitar da ni. Ina ɓullowa wurin akwai wani asibiti, sai na haɗu da shi a wurin yana tsaye. Sai na ce mai ga mashin ɗin nan, kawai sai na sauka. Nan lokacin na ji ciwo ma a ƙafana, ina tafiya ina ɗingishi.
To ya aka yi kai har ka bar gari ba kama ka?
Eh, abun da aka yi ya sa na bar gari ba a kama ni ba, dan ranan ban kwana a cikin gari ba. Eh, da na taho na zo ni gidan inda Mubarak ɗin yake kwana na tambaya. Na ce Mubarak ya dawo ne? Sai abokin kwanansa ya ce mun a'a bai dawo ba. Sai ya tambaye shi ya bani layin Mubarak ɗin mana. Sai ya ce shi bai da layin Mubarak. To ya yi ma ya miƙo mun wayan ma akan wayansa akan in kira layina. Shine sai na ce mai kawai riƙe wayan, ban karɓa ba. Sai na tafi. Sai na je ni wurin wannan matan.
Wace mata?
Wannan Fatu. To shine da na je ni wurinta, sai dama kusa da gidanta ne side ɗin wannan ɗin yake, Mubarak ɗin. To shine sai take cewa ai yanzun nan ta ji labari akan cewa Umaru ya da shi da Mubarak, bata ce da sunana ba. Ta ce Umaru da shi da Mubarak akan sun kashe wani, an ce musu an karɓi kuɗi, an kira ta a waya an gaya mata. To shine na ce sai ta haska ni, sai ta ga jinin da na ji ciwo a ƙafan nan. Sai ta ce ya kaman har da ni ne? Sai na ce mata wallahi. Shine sai ta yi irin ta yi haka a ranta sai ta tafi. To sai ta ce kuma shi yasa nake nan. To sai na ce mata wallahi daddaban da kuɗi ne, amma idan kina da kuɗi ki bani, in Allah ya kai mu idan na tafi zan tura miki kuɗin ki. To shine dai Idan na bar gari kenan.
Ka tafi ina? Ok, kenan ka nemi kuɗi a wurinta domin ka bar gari kada a kama ka.
Yauwa. To shine sai muka sai daga wurin. To ni na ɗauka ma irin ta manta da ni ɗin nan. Ina tsaya wani kangon da ake yin gini a gefen gidanta. Can an jima sai na ga ‘yarta ta kawo min 2,000.
Lokacin ƙarfe nawa?
Lokacin ƙarfe 10 zai yi.
Na dare?
Eh.
To da ka karɓi 2,000 me ka yi?
Da na karɓi 2,000 na bi ta gefen gari ne, sai na je wani mangwarori na kusa da gidan wutan nan sai na kwanta a cikin mangwarori da dare. Irin an fara kiran asalatu haka motoci sun soma fitowa, na fito bakin hanya na tare wani mai idon fara sai ya ɗauko ni zai zo Yola nan sai ya ajiye ni a Ngurore. Daga Ngurore kuma da ya ajiye ni sai na samu wata mota ta loda katako irin sun kwana da safe za su yi gaba. To amma ban san motan ina tai ba. Shine na roƙe su alfarma na ce musu ni yaron mota ne, mu ma motar mu ta bar ni tana gaban mu tana Kumo. To shine suka ɗauke ni.
Shine ka bar gari.
Eh, shine na bar gari.
To yanzu ya ka ji tun da ka gudu baka tsira ba, gashi kuma ka dawo ka faɗa hannu?
Ni ban ji daɗi ba.
To amma banda fashi da kuka yi ma shi Abbas da kuma kwatan kuɗi, mutane nawa ne ka san kun yi ma fashi a nan jihar Adamawa?
A'a, bana fashi ne, saniya ne nake sata.
To amma kai kashe ai yau za ku je ku yi aiki ai.
Eh, wancan aikin shine na farko. Bana yin irin wannan aikin. Shine na farko a irin wannan aikin.
To yanzu ina kuɗaɗen Abbas ɗin da kuka ɗauka?
Ba a ɗauki kuɗin ba ai.
Ok, kenan ba a yi nasara ba.
Eh, wanda yake riƙe da boron shine aka kama shi da boron aka kashe shi da boron aure.
Jama'a, Kun ji irin tattaunawar da aka yi da wannan ɗan fashi da makami, inda kuma ya ce lallai shi wannan harkar bai taɓa yin ta ba, yau ne dai ya fara yin mummunan ɓarna irin wannan, amma dai ma'ana ya yarda shi yana aikata laifuffuka waɗanda ba su kai wannan ba. To dama ko da wane lokaci abin da ake gudu shine idan ka riga ka saba aikata ƙaramin laifi, kana ganin shi ba komai ne ba, to wata rana ake gudu tsautsayi irin haka zai iya jan ka a ƙarshe ka je kuma ka aikata babban laifi irin wannan, wanda kuma duk da ka riga ka aikata babban laifi irin wannan, to shikenan fa, in ba sa'a ka ci ba, kai ma daga nan rayuwarka ta dakata. Na farko, in ma ba a kama ka an kashe ka ba, to za a iya kai ka gidan yari a manta da kai, wanda yanzu idan ka je gidan yari za ka samu wanda ya shekara 10, wani shekara 20, wani shekara 30, kai akwai wanda za ka samu ya shekara 50, wani za ka samu tun yana yaro matashi ɗan shekaru 15 ko 17 aka ɗauke shi aka kai shi gidan yari saboda ya yi irin wannan mummunan aikin, wanda kuma yana a ciki har yanzu ba a samu damar sakinsa ba. To don haka muna ƙara kira ga matasa, rayuwar nan a bi ta a hankali. Duk abin da ka ga baka samu ba, to Allah bai kaddara za ka same shi ba. In kuma inda Allah ya aje ka, ka ce kai ba za ka zauna a wannan gurin ba, dole sai ka kai kanka matsayin da Allah bai kai ka ba, da ƙarfi da yaji ko ta hanyar ƙwace ko ta hanyar menene ma sai dai ka yi, to lalle fa shine zai sa mutum ya shiga irin wannan mummunan hali. Kuma shi irin wannan halin idan mutum fa ya riga ya shige shi, yana da matuƙar wahala ya iya fita daga cikin shi. In ba sa'a fa ka shiga cikin shi, to ka fa shiga da'iman kenan, har abada ba za ka samu damar fita ba. Wani lokaci kuma ma in ka samu damar fita, to za ka ga fitar ba za ta yi maka amfani ba, domin yanzu kana matashi ɗan shekaru 20, ba fata ake ba tsautsayi ya sa an kama ka an kai ka wannan guri, ka je ka kwashe shekaru 40, lokacin kana ɗan shekara 60, in an sake ka shin me za ka zo ka yi? Tunda yanzu ba ma kowa ne Allah ke mai arzikin ya shekara 60 ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.